Muna buƙata ku shiga wannan tasha tamu ta Jabeery TV, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku yo ƙasa ku danna mana alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake dagulewa da ku a cikin wannan channel tamu ta wato ainihin Jabeery TV. Kamar yadda muka saba an muku da kwamuso muku abubuwa da suka shafi technology. To kai tsaye ba application muka zo muku da shi ba, kai tsaye mun zo muku ne ta yadda zaka karanta ko in ce zaka saurari voice message a cikin wato ainihin WhatsApp kenan. Kamar yadda zaka ga akan yi wato ainihin voice message, wato saƙo na sauti kenan. Za ka ga wani ya ɗau tsawon lokaci, to amma kuma mutane da yawa ba sa iya tsayawa su saurara saboda ya ɗau lokaci sosai. Sai ka ga mutum ya katse ma, alhali kuma akwai magana mai muhimmanci da ya kamata a ce ya saurara a ciki. To kai tsaye mun kawo muku hanyar da za ka iya saurara sa cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba, kuma cikin gaggawa a cikin 'yan sakanni. To amma kafin mu shiga zuwa cikin bayani akan yadda za ka yi wannan aiki, idan wannan shine farkon zuwan ka cikin channel ɗin mu ta Jabeery TV, baka danna mana alamar subscribe ba, kai tsaye idan ka zo za ka ganta ja kenan kamar haka. A yanda ka dangwale ta hanyar dangwala ta da ɗan yatsan ka kenan kamar haka, kai tsaye za ka ga ta fito ma da wannan alama ta ƙararrawa. Sai ka taɓa ta. Bayan ka taɓa ta, sai ka taɓa wajen da aka sa all kamar haka. Kana taɓa wajen da aka sa all, to shikenan, kai tsaye ka yi subscribe a Jabeery TV. Daga nan duk bidiyon da muka ɗora za a iya sanar da kai. Ok, to na ga kai ɗin ma kamar dai baka danna ba. Bara in ɗan jira ka koda kaɗan ne ka danna. Ok, to ka danna, ina godiya. Mu shiga zuwa cikin bidiyon. Yauwa, da fatan dai ka gyara zamanka domin ganin wannan aiki da zamu yanzu. Ok, to kai tsaye zamu je mu nemi inda WhatsApp ɗin mu yake kamar haka. Ga WhatsApp ɗin mu a nan, sai mu buɗe shi kamar haka. A yanda muka buɗe shi kamar haka, kai tsaye sai mu shiga kan saƙon da muke so a karanta mana cikin sauri kenan kai tsaye. Yanzu misali muka yi wato ainihin play na wato ainihin wannan message kamar haka da kuke ji.
لو سمحتم يا أحباب، أبركم بالسلام، لأني أشعر القناة. مع السلامة، نصبر الخير.
Sannan idan muka ƙara koma muka play ɗin wannan, za ku ji.
نعم، لدينا حجة والبراهين أن إقرأ هذه الموضوع، ولكن لو لم نأتي ببراهين.
Ok, to yayin da muka yi play ɗinsa za ku ji a hankali yake kuma ba a iya sauraron sa cikin sauri. Za ka ga ya ɓata ma lokaci kafin ka saurara. To misali.
لو سمحتم يا أحباب.
To kun ji dai kai tsaye a hankali yake magana sa. A yayin da ka danna wanda kake so kai play, yanzu misali kamar wannan, za ka ga nan ya sama 1, sai kuma aka sa times a gaba. To kai tsaye bara mu dan taɓa ta ku ji kamar haka. To kun ga yanzu ya koma 1.5x times kenan ko? To yanzu bara mu dan yi play ɗinsa ku ji.
لو سمحتم يا أحباب، أبركم بالسلام، لأني أشعر القناة. مع السلامة، نصبر الخير. لو سمحتم يا أحباب، أبركم بالسلام، لأني أشعر القناة.
To kun ga kai tsaye ya ƙara mana sauri, ya kawo mana shi cikin sauri, ya nuna mana ko in ce mun saurare shi a ɗan ƙaramin lokaci. Yanzu kai tsaye za mu ƙara times 2 a kai.
القناة. مع السلامة، نصبر الخير. لو سمحتم يا أحباب، أبركم بالسلام، لأني أشعر القناة. مع السلامة، نصبر الخير.
نعم، لدينا حجة والبراهين أن إقرأ هذه الموضوع، ولكن لو لم نأتي ببراهين، كل من كان أو كل من فكر عن هذا الموضوع فعليه سيعلم أن هذا ليس موضوع مقبول عندنا، لئلا يأتينا اختلاف في هذه المجموعة. ولكن إذا تستطيعين أن تقبلي منه هذه الموضوع فعليك أن تختاره ثم تحدث له.
Yau wato wannan hanya da ita ce zaka bi domin ka saurari dukkanin tsayin da voice yake da shi, zaka saurare shi a ɗan ƙaramin lokaci ba tare da ka ɓata kanka lokaci ba. Ok, to wannan dai shine bidiyon mu na ƙarshe. Kada ka manta, idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana wannan alama ta subscribe. Sannan idan baka danna ba kenan, idan kuma ka danna, ka danna mana wato ainihin wannan kalma ta like domin tana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan kuma ka ɗan yi share na wannan bidiyo zuwa ga abokanka domin kowa ya amfana. Ok, to mu kasance da ku a cikin channel ɗin mu ta Jabeery TV a bidiyon mu na gaba insha Allah.